Batun ɗan Bello. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ake martani ga mai yi wa musulmi wauta. Babu shakka a makon nan babu wani al'amari da ya ɗauki hankalin al'umma fiye da kima kamar al'amarin ɗan jarida ɗan Bello da Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Ya zuwa yanzu dai kowa ya san irin manya-manyan zarge-zargen da shi ɗan jarida ya yi wa Sheikh Bala. A yau zan yi tsokaci ne dangane da abin da ya biyo baya na martanoni daga musamman mabiya Sheikh Bala Lau. Babu shakka Sheikh Balalau malamin sunna ne na ji da gani, haka kuma ƙungiyar Izala ta ciri tuta wajen jaddada sunna, haka kuma tana ɗauke da mabiya masu ilimi da ƙoƙarin bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma a wannan al'amari na cika da mamaki yadda wasu malamai da mabiya ƙungiyar Izala suka rufe idanu suka mance da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan irin wannan al'amari ya faru. Misali, na ga yadda Sheikh Yahaya Jingir ya riƙa magana a cikin fushi har ma ta kai ga ya shiga layin masu kunda mazagi ga ɗan Bello. Akwai inda ya ce, kana son a hana malamai kwangila a ba ubanka? Cikin mabiya kuwa irin muga ashar da tsinuwa da suka fito daga bakin Aminu J Town kuwa ko jahilin bamaguje sai haka. Irin wannan tsarin martani da zage-zage ba su kamata su fito daga al'ummar da ke bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, domin kuwa ya koyar da mu kyakkyawan tsari da hanyar da mutum zai bi ya yi martani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya mayar da sharri da sharri. A duk lokacin da wani ya yi masa wauta irin ta ɗan Bello, yakan samar da mafita mafi dacewa da nutsuwa da maslaha. A misali, akwai wani al'amari da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda wani arne jahili kuma ba kawai ya zo masallaci ya karkace ya tsula fitsari. Sahabbai suka taso da kwarmato za su yi masa sukuwar sallah. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɓi sahabbansa ya hana su haka, ya sanya aka kawo ruwa aka kwarara a gurbin fitsarin. Wannan halayya ta sanya mutumin nan ya amshi musulunci. Wannan halayya abin koyi ce ga duk mai bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka ina kira ga shugaba Sheikh Balalau da ya nasiha ga mabiya su yi martani ba tare da zagi da hargitsi ba. Ha kuma ina nasiha ga dukkan 'yan uwa musulmi da mu ɗauki nasiha daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu dace ya ɗaura mu a hanya madaidaiciya, amin. Naku Bashir Yahuza Malumfashi, editan mujallar Taskar Gizago.